أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna muku fatan alkhairi da muka sake saduwa akan wannan karatu namu na ci gaba da nahau. To ban tunani kila an ɗan dawo baya saboda karatu an daɗe ba a yi ba. To muna so mu ɗauka daga yani ibtida'i sani, ma'ana juz'i salis kai zan ce. Dama kamar yadda muka san wannan na idadi wannan nahau akwai juz'il awwal, akwai sani. To ina ganin mun gama sa har ma mun shiga salis din, amma bar mu faro daga salis, ma'ana na yan aji uku, na yan aji uku na karaman sakandare. Karatun marhala na yan aji uku na karaman sakandare za mu faro da shi. Na'am. To maudu'in mu na yau za mu yi karatu ne akan mene? Al-mubtada wal khabaru wa ma wa tatabiquhuma, ma'ana mubtada da khabari da inda suke mutabaka. Ma'ana inda mubtada da khabari da yake mun ji menene mubtada, menene khabari. To mun ji, za mu ji meye mutabakan su, meye mutabakan su, ma'ana inda suke haɗe da inda kuma suke rabe. Shine maudu'in karatunmu. Dama mun ji menene mubtada a can baya. Mubtada malam ya ce farkon magana, khabar shine cikin labari. To inna suna da matsabaka ne wajen ifradi ko musanna ko jam'i ko tazkir ko da makamantansu da za mu ji. Shine malam ya ce ana a ƙa'ida alkhabaru yutabiqu mubtada fil ifradi wat tasniya wal jam'i wat tazkir wat ta'anis. Ma'ana malam yake nufi a nan khabar yana yin daidai, yana yin daidai shine mutabaka. Suna haɗuwa wajen khabari ay mubtada, khabar suna haɗuwa da mubtada wajen in ya zo ɗaya. Ma'ana idan mubtada abu ɗaya ne, to shi ma khabar za ga abu ɗaya, shine fi ifradi wa tasniya. Idan abu biyu ne mubtada, to khabar shi ma abu biyu ne. Wal jam'i, haka nan idan khabar jam'i ne, ai idan mubtada jam'i ne, to shi ma mubtada zai iya ɗaukan jam'i. Wa tazkir, haka nan idan mubtada namiji ne, to khabar shi ma zai kasance namiji ne. Wa ta'anis, haka nan idan mubtada ta mace ce, to khabar shi ma zai kasance ta mace ce. Ma'ana shine mutabakan su, duk inda ya zama wannan shine zai zama wannan. Sai malam ya ce idan kana mubtada'u jam'an li ghayr aqil. To amma idan ya kasance mubtada jam'i ne, amma jam'in ba na abu mai hankali ba, ba na mutum ba, to yajuzul ikhbaru anhu bil jam'i wal mufrad mu'annas. To a nan ya halasta maka ya zama mene khabarin shi, ko ka zo da shi a jam'i ya halasta, ko ka zo da shi mufrad, amma mufrad din musanna ta mace mu'annasa ka zance. Mufrad din ya zama ne mene mufrad, ai khabarin ya zama mene ta'anisi, amma ai mufrad ya zama mufrad, khabarin ya zama mufrad amma ta mace. Misali idan ka ce ashajaratu, kaga ashajaratu ai itace da yawa. To ya halasta ka ce ɗawilatu jam'i, ya halasta kuma ka ce ɗawilatun mufrad amma ma'annasa, ya halasta. Amma da ma'ana da za ka ce albanatu, kaga banatu mutane ne, to bai halasta maka a nan ka ce ɗawilatun bai ka ce ɗawilatu, tunda ka yi jam'i ne na masu aƙil. Ina ana gane bambancin. Amma idan jam'in abin da ba na mutane ba, ya halasta ka dawo da shi khabarin shi mufrad mu'annasa ta mace, ko ya halasta ka sa shi a jam'i mu'annasa, duk yanda ka yi. Shi ne malam yake. Yanzu za mu je ka'ida don ya nuna mana abin da yake nufi ɗaya bayan ɗaya. Na'am.